An gano wata maɓoya ta manya-manyan makamai na yaƙi a unguwar Francophonie da ke a babban birni na Yamai a jamhuriyar Nijar. Wannan makamai dai mallakin ƙasar Faransa ne, tare da taswira babba da ke bayyana hanyoyin bi domin kai hari a ofishin shugaban ƙasar jamhuriyar ta Nijar. An gano su ne ta hanyar jami'an tsaro na sirri a can babban birnin. Wannan kayayyakin yaƙin da zumar tayar da zaune tsaye ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da cewa ƙasar ta kori 'yan Faransa, to amma a cewar jakadan nasu, har kawo yanzu suna da masu yi musu aiki a ƙasar ta Nijar. Profesa Duko Abdurrahman ya yi mana ƙarin bayani.
Lalle tun kwanakin baya an kai wajen wata guda na ba da jawabi musamman bisa ga alkawalin da Horanshi ta ɗauka na kawo tashin hankali a cikin wannan ƙasar tamu, musamman dangance da irin yunkurin da 'yan ƙasa sun kai saboda su samu 'yancin kansu, saboda kuma arzikin ƙasarsu ya amfani 'yan ƙasarsu. To horon shi na gayi kuma zan ƙara jaddadawa, lalle mun samu mun kori horon shi, mun ji daɗi alhamdulillahi, amma kar mu manci da cewa horon shi ta yi babban suna wajen irin kawo irin tashin hankali a cikin ƙasashe kubbata a cikin ƙasa. Saboda mi? Saboda akwai abin da ake kira relay. Relay kamar mutane wanda horon shi ta bari a nan cikin ƙasarmu, mutane ne wanda su da su da horon shi duka da su guda kenan, masu kama mata kenan. Wannan kuma duka wannan 'yan ƙasanmu ne kenan. Wannan makaman da an ka samu a cikin wannan ƙasan, aniyar su menene? A zo a kawo hargici, a kawo tashin hankali kamar wanda an ka samu a cikin Rwanda, inda an ka karkashe al'umma masu yawa, wajen 800,000 an ka kashe a cikin Rwanda a cikin lokaci kalilan. Bakin da an ka da yaƙi a cikin ƙasa kenan, ba wani zancen cewa gwamnati ko kuma cewa gashi an samu incin kai kenan. Horon shi lalle alwashi ne ta ɗauka, kuma tana nan bisa wannan alwashin nata. A kullu yomi za ta kawo duka irin abubuwa wanda za su kawo tashin hankali a cikin ƙasarmu.
To ko duk da irin barazana da ƙasar ta Faransa ke nuna wa jamhuriyar ta Nijar, menene ya kamata 'yan ƙasar su yi domin kare ƙasarsu? Na Maduko ya ƙara da cewa.
'Yan ƙasa yau babban nauyi ya hau a kansu wajen ba da goyon baya 100%. Miye goyon baya? Shine faɗa ma gwamnati a lokaci da ya kamata su haɗi duka irin abubuwa wanda suke gani, wanda sun ka shaida, wanda ke wakana a cikin birnin Yamai, wanda ba su da shi ba, ko baki wanda ke zakkuwa suna kaman zama, in dai ba a da su ba, ya kamata a ce gwamnati an gaya ma shugabanni gashi a wani wuri haka za ana zama haka za ana wani abu wanda ba mu bari da shi ba, a je a diba a gani. Kenan shine ake ce ma collaboration. Shi kuma gwamnati yau abin da ya kamata ya sani guda ne: duka wani zancen sakaki gare shi bai taso ba. A lokacin da sun ka samu bayani, a lokacin da sun ka samu rahoto, a lokacin da su kansu sun ka ga wani abubuwa wanda ba su da su ba a cikin mulkin da muke ciki na yau, suna da ƙarfi, suna da hanya da za su zo su murƙushe wannan abin kaki ya kawo ya kunna wuta a cikin wannan yankin, wannan ƙasar tamu. Al'ummar Nijar kuma ya kamata su gane tsakanin ƙabilolin Nijar babu matsala. Kowa ya gayi cewa akwai ƙabilanci a Nijar, kawai nan munafikin ƙasa ne. Wayannan mutane masu hawa réseaux sociaux suna ɓace-ɓace, suna wani gayin ƙarya akan mu, akan gwamnati, akan ƙasa gaba ɗaya. Wa'annan mutanen gwamnati ya kamata yau ya ɗauki matakai a kansu.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman daga nan Damagaram jamhuriyar Nijar zuwa ga sashen Hausa na Martaba FM.